In mun lura inda aka fito, za ka tarar da mafi yawancin jihohi gwamnoninsu ba su iya ayyuka, ga ayyuka da ya kamata a yi, amma babu wadatattun kuɗaɗe da ya kamata a yi waɗannan ayyukan da su.
Yanzu kai Honorable, a taƙaice watakila abinda 'yan Najeriya za su so su fahimta daga ɓangaren ka, kai baka goyon bayan dai watakila a ce an kafa wata gwamnati da za ta dawo da tallafin man fetur kenan a Najeriya.
To in za a kafa gwamnatin da za ta dawo da tallafin man fetur, ta yaya za ta dawo da shi? Ƙaƙa ne za a dawo da tallafin man fetur ɗin? An fi sani na da Alhaji Bashar Sule Basaura, kuma matashi a waɗanda ke goyon bayan tafiyar mai girma shugaban ƙasa da kuma Dr. Nasiru Idris Ƙauran Abdullahi Gwandu. Eh to, abubuwa ne yanzu nan dai alhamdulillahi rabbil alamin dai muna cikin masu godiyar Allah kuma da Allah ya kawo mu wannan lokacin na shiga wannan kakar siyasar ta bana.
Wani hasashe gare ka game da siyasar nan ta 2027 da ke tafe?
Ina son in yi kira ga mutane ko kuma in fahimtar da mutane cewa ya kamata kowa ya kwantar da hankalin shi, ya fahimci cewa al'amura sun fara daidaita bisa ga irin tsare-tsare da mai girma shugaban ƙasa yake ta fafutuka a kansu, musamman na cire tallafin man fetur da aka yi, wanda yake yanzu an fara ganin nasarorin da al'amarin ya kawo. Kamar irin in mun lura inda aka fito, za ka tarar da mafi yawancin jihohi gwamnoninsu ba su iya ayyuka, ga ayyuka da ya kamata a yi, amma babu wadatattun kuɗaɗe da ya kamata a yi waɗannan ayyukan da su. Sakamakon ana diverting ɗin kuɗaɗen wajen wasu abubuwa na ƙasa waɗanda ba su da wani mahimmanci. Musamman kamar irin wannan tallafin man fetur ɗin nan da shi ɗan takarar shugaban ƙasa ke ta fafutukar cewa wai zai maida idan ya hau. To ai wannan abin bai zo mana da mamaki ba, domin dama ai tawagar tasu tawaga ce, domin menene tawagar shirme? Mutane ne waɗanda suke kansu da abin da ya shafe su kawai ne ke gabansu, ba ci gaban ƙasa ba. In za ka lura, wannan mutumin da san mutum wanda ya ce zai sayar da refineries ɗin da aka gare mu da ƙasar nan da duka ƙaddarorin da kamfanin mallakar gwamnati NNPC ya mallaka duka don a buƙatar kanshi, ko kuma yana tunanin kaman 'yan Najeriya ba su waye ba, ba su san me suke yi ba. To ka ga waɗannan abubuwan duka abubuwa ne waɗanda ba su da ma tushe kuma ba su da dalili na yin su.
Yanzu kai Honorable, a taƙaice watakila abinda 'yan Najeriya za su so su fahimta daga ɓangaren ka, kai baka goyon bayan dai watakila a ce an kafa wata gwamnati da za ta dawo da tallafin man fetur kenan a Najeriya.
To in za a kafa gwamnatin da za ta dawo da tallafin man fetur, ta yaya za ta dawo da shi? Ƙaƙa ne za a dawo da tallafin man fetur ɗin? Kar ka manta, sakamakon cire wannan tallafin man fetur ɗin da aka yi, ga BUA can yana gina nashi refinery bayan wanda Dangote ya gina. Saboda ni wannan abin zai jawo, ka gane ko, investors su zo su gina refineries, kuma duk mafi yawancin ƙasashen da aka ci gaba haka ne ake yi. Za a jawo investors ne su cika ƙasa da abubuwa na ci gaba. Wanda yake wannan abin ma da wannan ƙasar ke kuka akan ko tsananin shi ko wani abu, sai a zo a tarar da an samu sauƙi akan shi.
Yanzu watakila kana magana cewa kamar Bola Ahmed Tinubu, duk da wasu 'yan Najeriya suna zargin cewa kamar gwamnati shi ce ta jefa cikin kuncin rayuwa, kai kana ganin watakila kamar ba haka ba ne?
Ba haka ba ne. Wanda duk kaji yana wannan magana Ya yi kuskuren fahimta ne, saboda ni akwai ƙaranci na sanin wato mu'amala ta kasuwanci ko kuma sanin kasuwanci na duniya, ko kuma yadda yanayin kasuwar duniya ka tafiya, ko yadda tattalin arzikin duniya ka tafiya. Sanin kowa ne, ai an yi lokacin da ko lokacin da Buhari ɗin na mulki, subsidy ɗin da ake maganan ana wannan, ai akwai lokacin da mutanen Najeriya ke biyan riba ta kuɗi, domin ni cost ɗin shigo da man da ake yi ya yi ƙasa bisa ga farashin gwamnati. So gwamnati ce ke samun kuɗi wannan lokacin, ba subsidizing ake yi ba. Amma da yake kasuwar duniya ta ɗaga saboda sakamakon wasu rikituttuka na yaƙi na tattalin arziki da manyan ƙasashe ke yi, ire-iren su Amerika da China, sai wannan abin ya zo yana shafuwar duniya gaba ɗaya.
Daga ƙarshe, wani sako gare ka ga 'ya'yan jam'iyyar APC da ma 'yan Najeriya baki ɗaya?
Yana da kyau mu kwantar da hankalinmu kuma mu natsu, mu sa idon basira game da abubuwan da ka tafiya yanzu. Because kowane ɗan siyasa zai iya zowa da yaudara na yadda za a yi shi by hook or by crook ya ga ya yi nasarar shi, bayan Allah ya riga ya albarkace mu da shugabanni, tun daga musamman mai girma shugaban ƙasa Sanata Bola Ahmad Tinubu har zuwa ga gwamnan mu Dr. Nasiru Idris Kauran Abdullahi Gwandu. Bakin gwargwado abubuwa na nan na faruwa na alheri na ci gaban ƙasa, musamman abin da ya shahi raya al'umma da kuma ci gaban al'umma da kuma fafutuka akan an ciyar da ƙasa da kuma jiha gabaki ɗaya. Saboda haka yana da kyau mutane su kwantar da hankalinsu, al'amuran nan da ke faruwa akwai nasara, akwai alheri ciki sosai. Duk wani wanda an mutum mai kirki ko kuma mai muhimmanci ko mai haske ga ƙasa, in za ka tsaya ka kwantar da hankalinka, yau za ka tarar da shi cikin APC nan. Kuma duk wanda adda haske ga al'umma ko ga jiha ko ga ƙasa, to ya kamata mu gano cewa mutum ne wanda definitely mahi yawanci za ka tarar da ci gaban al'ummar su da nasarar al'ummar su ce gaba gare su, ba komai ba. To da haka ina so don Allah a yi haƙuri, a jajirce, a zaɓi APC domin a ci gaba da kawo mana nasarorin nan da muka hango tafi, waɗanda suka in Allah ya so ya yarda har bayan mu za su ribance su.
DW Hausa, Hausa, Hausa.